إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أن كنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 1 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 8, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami Abu Hatim al-Busti. Sannan yau za mu tashi albabu thamin ashara, haka ne? Albabu thamin ashara, babi na 18. Ya ce babi ne da yake bayanin alhaffu ala takallufi li ziyaratul ikhwani wa ma ala mar'i min luzumil ikrami lil khillani. Ka san duk babin ma sai masa ja'i mala, saboda malamin hadisi ne kuma malamin lugha ne. Malam, haka ake so ka zama malamin lugha, malamin hadisi, malamin kowane ɓangare. Malam, ko kalla alhaffu ala takallufu li ziyaratil ikhwani, kun ga ya kare da nuni ko? Sai ya ce wa ma alal mar'i min luzumil ikrami lil khillani. Ka gani, lil khillani, kaga duk ya kare da saja'i ko? Yace babi ne da yake zaburar da mu, yake zaburarwa akan lallai ne, wajibi ne akan ka ka takurawa kanka ka rinka ziyarar yan uwanka. Ziyarar yan uwa lallai ce, wajiba ce. Wa ma alal mar'i, sannan babi ne da zai ƙara dai ma bayanin abin da yake kanka kai min luzumil ikrami lil khillani, na dole ka rinka karrama abokanka. Al khillani nan shi ma abokai da yan uwa din da ya shiga ciki. Kuma sannan a gaya ma wajibi ne ka rinka karrama yan uwanka, ka rinka girmama yan uwanka, ka rinka girmama khillan, an gane, aminanka, abokanka. Wannan babi abin da zaka ji kenan, zai zaburar da kai akan ziyarar yan uwa dole ce. Ina fata an gane, akai akai kuma in dai kai mai hankali ne. Sannan karrama abokai da yan wadin shi ma lallai ne, shine wa ma alal mar'i, da abin da yake kan mutum, wajabci a kan mutum, min luzumil khilla, min luzumil ikrami lil khillani, na lazamtar karramawa da girmama yan uwa. حدثنا لا حسن بن سفيان قال حدثنا يزيد بن صالح اليشكري قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة، عن رسول الله. القول سكينكو ya fara buɗe mana da hadisi haka ya ce da mun ya an karbo daga Annabi. Kala, Annabi ya ce anna rajulan, wani mutum ne, zara akhan lahu fi qaryatin, ya ziyarci wani dan uwansa a wani gari ko a wani ƙauye. Fa arsadallahu ala madarajatihi malakan, sai Allah ya ajiye wani mala'ika akan hanyarsa ta tafiya. Ya ajiye wani mala'ika yana dakon zuwansa. Sai ko mala'ikan nan ya kaci da bawan Allah nan. Faƙala, sai mala'ikan nan ya ce da bawan, aina turidu, ina za ka ne? Ƙala, ya ce uridu akhalli, ya ce ina son zan je ziyarar wani ɗan uwana ne, fi hadhihi alqaryata, a wannan ƙauye, a wannan alƙarya da na nufa za ni. Faƙala lahu, sai mala'ikan nan ya ce da shi, hal lahu alayka min ni'matin tarubbuha? Na ga nan yayi kuskure, ku gyara. Na ga yana cewa wani mai turibaha ko to ri ba ha ko fihi, a kuskure ne. Turibbuha, turi turu turub turibbuha, turubbuha, turubbuha, an gane da ainihin ra ɗin nan ai mata ainihin rufa'a damma, ba ɗin nan ai mata shadda ma. Turibbuha, an gane, fihi, shin akwai wata ni'ima ce da ya taɓa ma da kake so ka saka mar? Shine turubbuha. Shin ya taɓa ma wani alheri ne kake son kai? Ka san duk ɗan adam idan aka ce wani mutum yana kyautata masa, sai ya ce shi ma bari zai ce shi dan wannan kyautatawar ko? To shin zaka je ne saboda wata ni'ima da ya rinka yi ma shine zaka je dan ka saka mar? Qala la, ya ce wallahi babu, illa anni uhibbuhu fillah, kawai ina kaunarsa ne dan Allah. Kaga zai je ziyarar ne dan Allah. Kai ziyara dan Allah, Allah zai so ka. Bar ku ji. Kawai illa anni uhibbuhu fillah, kawai ina son sa dan Allah ne. An gane, dan ƙaunar Allah kawai zani malam. Qala, Sai ya ce fa inni rasulullahi ilayka, ni jakadan Allah ne zuwa gare ka. Ma'ana Allah ne ya aiko ni, mala'ika ne ni, mala'ika ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka. Ya ce in gaya ma annallaha tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka maɗaukaki, ahabbaka, yana son ka, kama ahabbtahu, kamar yadda kake son shi dan Allah. Jama'a, kun ji falalar ziyara dan Allah kenan. Duk wanda yake ƙaunar wani zai ziyararsa dan Allah, to Allah zai so ka. In ko Allah yana son ka, ai ka gama ko. An gane? Ka ƙaunaci mutum dan Allah, ka ziyarce shi dan Allah, ba dan wata ni'ima da yake ma ba, ba dan wani alheri. Nuna wani ne kaga ai daman dan me, dan alherin da ya mun ne bari in je in saka masa. A dan Allah kawai, to ga falalar. An gane ko? To Allah zai so ka kamar yadda ka so shi. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce alwajibu, wajibi, alal aqilin, ga mai hankali, ta'ahudu ziyarati lil ikhwani, ya rinka bibiyar ziyara ga yan uwansa. Na ce muku wajibi ne, wajibi ga mai hankali ya rinka bibiya, ba ma wai so ɗaya ba, akai akai ya rinka bibiyar ziyarar yan uwansa. Wa tafaqqudu ahwalihim, wajibi ne ga mai hankali ya rinka ainihin bibiyar halayen yan uwansa. An gane? Ya rinka bibiya, ya halin wane yake ne, ya halin wane yake, ya halin, an gane? Amma Allah wani shekara guda, kuma shekara guda nan bai taɓa ma waya ba ma, ko da wayan nan yanzu da aka samu ci gaban waya, na laifin duk sati ka daga waya kai mara. An gane? Wane na bugo ma ne don mu gaisa kawai malam, saboda yana Lagos misali, an gane, yana Kaduna, yana gargarura masu nisa. Sannan shekara ta ya ƙara yankan jiki a jedin malam. Ya ce li'annar za'ira.
Idan ma zai ka tafi da iyali.
To sai a tafi da iyalin da Halima, a rinka zuwa da su din. Li'annar za'ira, domin mai ziyara, fi ƙasar ziyarata, kaga nufin ziyarar nan da yake yi ya kai wa ɗan uwansa ko yan uwansa, yashtamilu ala musadafati ma'ana yayi ne, to fa ya tattare ma'ana guda biyu. Lalle mutum yana samun lada guda biyu duk sanda mutum zai je ziyarar ɗan uwansa. Ahaduhuma, na farko, ma'ana ta farko, istikmalu zukhri fil ajili bi fi'lihi zalika, zai samu cikakken lada fil ajilin alahira. Shine istikmalu zukhri, zai samu cikakken lada malam, fil ajili alahira, bi fi'lihi zalika, da wannan ziyara da ya ringa yi. Kaji ma'ana ta farko kenan. Wa qad qala ba'd al-qudama'i, zai ga mata biyan sai ya shiga yayi ma kuma yayi tiradi, shine ya shigo ma da wata magana wacce dai malamai suna cewa mun ba mu ga ingancin ta ba, Allah fata an gane. Yace hakika wasu daga cikin magabata suna cewa innar rajula, shi mutum, wai kamar sharhi yake ma akan wannan samun ladan. Shi mutum idza zara akhan lahu fillah, idan ya je ya ziyarci dan uwansa dan Allah, to lam yabqa fis sama'i malakun, kana ji babu wani mala'ika da zai wanzu a can sama, illa hayyahu, face ya gaida shi, bi tahiyyatin, da wata gaisuwa, musta'anafatin, sabuwa, la yuhayyi malakun mithluhu, ba wani mala'ika da zai gaida shi da irin wannan gaisuwar. Wannan mala'ikan zai gaida shi da gaisuwar da wancan mala'ikun ba irin ta zai mabba. Wancan mala'ikan zai gaida shi da gaisuwar da wancan mala'ikun ba irin ta zai mabba. Kaji ba? Duk ba wani mala'ika a sama. To wannan babu ingancinsa. Malamai suka ce ba mu ga ingancin wannan maganar ba. An gane ko ba? Amma ba san malamin da ya samu wannan maganar ba. Ya ce dai dan duk abin da zaka faɗa, hususan abin da ya shafi irin wannan, ka ce sama, ya kamata ce wahayi ne, mun ji daga bakin annabi ne. Amma kaji ya ce kurin ya ce qala ba'dul qudama'i, ko ba haka ba ne? Wasu daga cikin magabata ne suka faɗa. Wai babu wani mala'ika a san sama face ya gaida kai da gaisuwa musta'anafa, sabuwa, la yuhayyihi malakun, an gane, misluhu, babu wani mala'ika da zai ma irin wannan gaisuwar. Kuma walam tabaqa shajaratun, kana jin babu wata itaciya, min shajar aljanna, daga itatuwan aljanna. Kaga shajaratun ƙwaya ɗaya, shajari jami'i. Muna da irin wannan jami'i mu a larabci. Abin da yake bambanta shi kawai takuri, takuri ce kawai. An gane? Ana ce mar ainihin jam'ul jinsi, ba jam'ul takasiri ba ne. Wasu suna ɗaukar irin wannan jam'in su sashi a jam'ul takasiri, ba jam'ul takasiri ba ne, jam'ul jinsi ake ce mar. Shine bambancin su kawai, a cire ta. Shajarato ka ce shajarun, kaga ai ta kawai ka cire. Shajaratun ƙwaya ɗaya, shajarun da yawa. Libnaton tubali, Libanon, an gane, tubala. Ana ganewa? Eh, suna nan ire-iren su. Ta ce kawai take bambanta mufradi da jami'i. Shine a nan babu wata itaciya daga itatuwan aljanna illa nadat sahibataha, Wai sai ta kira yar uwarta itaciya, ta ce ala, ki ji da kyau, ki saurara, inna fulana bin fulani, wane dan wane, zara akhan fillah, ya ziyarci dan uwansa dan Allah. Kaji fa a sama. Eh, to wannan shi ma ban bashi da inganci, ba mu samu ingancin wannan karatun ba, amma dai malam yana son ya nuna ma falalan ne a matsayin cewa lallai akwai me, akwai falala guda biyu ga ziyarar dan uwa. Falala ta farko ya ce mutum zai samu cikakken lada a lahira. To shine sai ya kawo ma dalilin hakan ba. Ai kaga ya faɗa ma falala ta farko, duk mutumin da ya je ziyarci dan uwansa dan Allah, to zai samu cikakken lada da za a je ma a lahira. Ga falala ta biyu nan, to shine sai mata wannan dajiya din. An gane, ya kawo dalili. Me dalilin da yasa ya faɗa haka? Gashi an ce babu wani mutum, an gane, babu wani mala'ika a sama da wani mutum zai je ya ziyarci dan uwansa sai ya maka gaisuwa, sai ya gaida shi, kuma gaisuwar da wancan mala'ikan irin gaisuwar da ya mar, wancan mala'ikan gaisuwar da zai mata daban ne. Wannan ya ce ranka ya daɗe, Allah ya ji kanka, Allah ya faranta ma. Wannan zai ce ranka ya daɗe, Allah ya baka ƴaƴaye na gari. Duk ba gaisuwa ba ce wancan, duk kala kala haka za su rinƙa mara. Sannan kana jin babu wata itaciya daga cikin itatuwan gidan aljanna face ta kira ƴar uwarta tana ba ta mata bishara a kanka da cewa wane dan wane ya ziyarci dan uwansa fi sabilillah. Haka itatuwan nan za su rinka, an gane, yi wa junansu bishara da yake nuna farin ciki da lada a gare ka. Falala ta biyu, wal aharu ta biyun, at-talazzuzu. Duk mutumin da ya je ziyarar dan uwansa dan Allah zai samu waɗannan ladan guda biyu. Na farko zai samu lada cikakke a lahira. Na biyu gashi shine at-talazzuzu bil mu'anasati bil akhi al mazuri. Malam, zaka ji wani daɗi a ranka, an gane, daɗi na ɗebe kewa, shine al-mu'anasa, na ɗebe kewa na shira da za ku yi da ɗan uwan nan naka almazurin da ka je ziyararsa. Mali inqilabi bi ganimataini ma'an, tare kuma zaka koma da ganima guda biyu, shine ga wancan ladan, ga wannan daɗi da farin ciki. Babu ɗan uwa da zai je ya ziyarci ɗan uwansa fi sabilillah. Wannan tabban ne abin da ya faɗa. An gane, wallahi sai ka samu nishaɗi da me, da ainihin wato hira da shi. Daman kana ƙaunarsa dan Allah, in ka je ka ji ba kwa son rabuwa, ko ba haka ba ne? Eh, tun za ku kuka fara zama kuna hira, wallahi dai dole ta sa ku rabu. A je sallah, a dawo, a dora da hira, ko ba haka ba ne? In ka je ziyara wani dan uwanka fi sabilillahi, an gane ko, akwai wata yar uwa ta tara sallah ya jikanta, an gane ko, eh, yayi mai kuɗi mala, eh, yar uwa ta ce mala, da babata da babata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an gane ma. Idan na je ziyara ta tun safe sai magariba nake dawowa, saboda shakuwa da muka tun muna yara, an gane. Kuma wallahi haka dai kurin za a rabu din, ba ana so ba. To kaga wannan shine at-talazzuzu din, jin daɗi, an gane, da ɗebe kewa da hira da ake yi ka je ziyara ɗan uwanka. Duk mutumin da ya je ziyara ɗan uwansa yana samun abu guda biyan nan. Na farko zai samu lada a wajen Allah, na biyu zai samu nishaɗi, an gane, da jin daɗi na ka je ziyara ɗan uwanka kun daɗe kuna hira. Walaqad haddathana Amr bin Muhammad al-Ansari. Zai kawo ma kuma zai ci gaba da kama ainihin maganganu na malamansa akan dai ziyara ana samun jin daɗi ko ana samun lada. Dan Allah ana ganewa. Walaqad haddathana Amr bin Muhammad al-Ansari qala haddathana al-Galabi qala haddathana Abdullah ibn Raja'in al-Gudani qala, ya ce kana Utbatul Gulami, sunansa kenan, wani babban bawan Allah ne, ana ce ma Utbatul Gulami. Yawi al-maqabira, shi a makabarta yake wuni, wasu sahara da jeji, anan yake wuni mala. Sun mai kharuju, sannan sai ya fito ila sawahili, sai ya je kuma gefen ruwa. Haka yake, in ya je makabartu, ya je jeji, gobe kuma ya tashi wata ila ya zarce sai ya tafi bakin ruwa. A sawahili bakin ruwa kenan. Fa yaqimu biha, anan yake zama a bakin ruwa. Fa idza kana yawmul jumu'ati, ranar juma'a ce kadai, da khalal basarata, sai ya shigo basara. Fa shahidal juma'ata, saboda zuwa juma'a ya wajibi ne, sai ya halarci sallar juma'a. To daga nan ne wara ikhwanahu, sai kuma ya je ziyarci yan uwansa, yan uwa. Fa sallama alaihim, yi musu sallama. Kaji abin da yake nuna, duk sati yake zuwa kenan shi ziyarar yan uwa. Amma kullum in ka ne maka rasa malam yana makabarta ko kuma yana jeji, ka gane, bautar Allah kawai ake yi. An gane da kyau ko? Ranar juma'a ranar ne yake shigowa basara. In ya shigo ya sallar juma'a, sannan ya ziyarci yan uwansa, dan kawai ya ziyarci yan uwa. Shine falalar da ake gaya ma, ka rinka yawan zuwa ziyarar yan uwanka. أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثني بعض مشايختنا. Wasu daga cikin shehunanmu kenan su suka ba mu labari, shine ba'd mashayakhatina, wasu daga cikin shehunanmu su suka ban labarin nan. Kala ya ce kala Amir bin Abd Qais, shi shehunan namu ne, wani daga cikin shehin namu ya ce Amir bin Abd Qais ne ya ban labari, ya ce inna ma ajrini asafu ala basara, ya ce wallahi zaka same ni ina bakin ciki akan basara, li arba'i khisalin, dan abu huɗu nake bakin ciki akan garinmu basara. Basara malam na bakin ciki akan ta dan abu huɗu. Na farko tajawubi mu'azziniha, ɗaga sauti na kiran sallan masu kiran sallar ainihin wato mai basara din, kiran sallar su yana burge ni, ina jin daɗin sa. Wannan shine abu na farko da basara take burge ni, garin basara yake burge ni. Na biyu, wa zama'ila hawajiri, an gane, ya ce da me, da kishirwar gurjin rana, garin yana da zafi. Na fata an gane, da zaka gan kana azumi ana shan wahala. Azumi a basara malam yana da gardi, yana da daɗi, saboda ana samun zama'il hawajiri. Na fata an gane ko, shine kishirwar gwajirjin rana, kishirwar zafin rana, an gane, da take garin. Ya ce wannan ma yana burge da basara. Sannan abu na uku, li annabi ha ikhwani, akwai yan wana a cikin basara. Wali annabi ha waɗani, na huɗu kenan, kuma basara ita ce garina. Waɗannan abubuwan su suke burge shi da basara. Dan Allah ana ganewa, shine abin da yake samun yake bakin ciki duk sanda ya rabu da basara sai ya samu damuwa. Shine asafu, ina mai damuwa da bakin ciki. Ana ganewa, alala basarati, akan basara, li arba'i khisalin, dan abu huɗu. Kiran sallan mutanen garin ina son ga in suna kiran sallah ni ma ina bin su. An gane. Na biyu, garin yana da zafi malam, idan kai azumi a garin malam, ana fata an gane, zaka ji kishirwa sosai. Na uku shine mahallin karatun, akwai yan wani a garin, dole in so yasa na rabu da garin ina damuwa. Sannan na huɗu, garina ne, dole ka so garinka. حدثنا محمد بن المهاجر المؤدل قال حدثنا محمد بن بشر الخطابي قال حدثنا محمد بن سهل التميمي قال سمعت الفريابي يقول، yana cewa ja'ani Waki'u ibn al-Jarrahi, Waki'u ibn al-Jarrahi ne ya zo min Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdisi, wa huwa muhrimun bi umratin, yana mai hirami da umara, yana mai niyyar zai je ya aikin umara, zai je ɗakin Allah mai alfarma kenan, zai zo maka ya yi umara. Faƙala, sai ya ce da ni, ya ba Muhammad, alkunyarsa kenan, sunansa Wakilu bin Jarrahi, amma yana da babban ɗa ne ana ce man Muhammad. Kasan duk akasarinsu suna alkunya da manya-manyan yayayensu. Sai ya ce ya aba Muhammad, lam yakun dariqi alaika, ya ce kaga an gane, ba hanyar da zan shigo in zo wajenka ba, ba hanya ta bace. Zuwa wajenka nan da na yi ba hanya ta bace. Walakin ahbabta an azuraka, kawai ina son ziyarce ka ne, sai yasa na keto na biyo ta nan. Wa aqima indaka, in dan zauna a wajenka kawai shine dalili, amma ba wai hanya ce ta biyo da ni ziyararka ba, takanan na zo. Dan da akwai inda in zaka tafi ainihin ɗakin Allah mai alfarma din, zai yi wa hanya ta biyo da kai ta wajen ko, sai ka ce to ai ko nan garin akwai amini na ko akwai dan wana, bari in ratsa an gaida shi. Yace a'a, shine ma'anar lam yakun dariqi alaika, ba hanya ce ta biyo da ni wannan ba, takanan na biyo don in ziyararka, zan ɗakin Allah mai alfarma ne, takanan na biyo don in ziyarce ka. Fa aqama indi, in ji Waki'u yake ba mu labari, an gane, sai ce ya zauna a waje na lailatan, kwana ɗaya yayi, sannan ya danna ya tafi. Kaga ai muhimmancin ziyarar dan uwa kenan, ana ganewa, dan Allah kuma. Wajani Ibnul Mubaraki, ya ce Ibnul Mubaraki ma shi ma yana cikin manya manyan tabi'in tabi'ina, ya ce shi ma ya zo min, wa qad ahrama bi umratin, shi ma ya kulla niyyar aikin umara, min Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ya danno ya taho, sai ya biyo ta waje na, ya ratso gari na. Fa kama indi, shi ma da ya zo ya zauna a waje na salasan, kwana 3 yayi. Duk da ana gaya ma muhimmancin ziyarar dan uwa ko. Ga wani babban malami Abdullahi dan Mubarak, shi ma ya ce ya ziyarce ni, dukkan su ainihin suna ga cikin tabi'in tabi'ina. Yace ya ziyarce ni, fa qultu, sai na ce ya ba Abdurrahman, shi kwana 3 yayi a gidana. Sai na ce ya ba Abdurrahman, aqimi indi asharata ayyamin, Dan Allah ina son ka kwana 10 a gidana. Aga yan uwa, dan uwa malam ya ga dan uwa ko daɗin zama, ya ce ka kwana 10 dan Allah ka zauna ka kwana 10 a wajena. Kala ya ce la, ba zan kwana 10 a wajenka ba, adiyafatu salasatu ayyamin, tunda malamin sunna ne. Ya ce ai bakunci an ce kwana 3, kar ka takura wa mutum. Duk inda ka je ziyarar dan uwanka malam kwana 3 ka tawo ka kaji. Adiyafatu salasatu ayyamin kaji, saboda ai sunni ne, malamin hadisi ne Abdullahi dan Wai sai ya ce ba zan kwana 10 a wajenka ba. Haka ake so, kar ka je ziyarar mutum kuma ka gundarar. Wataƙila wani kwana 3 ma malam, saboda ya san dole ne ya ɗau bakuncin ka kwana 3, amma ba yi da yadda zai, ko ba haka ba ne ko? To amma kuma duk da ba yadda zai ɗan nan sai ya ɗau bakuncin ka kwana 3. In kuma ka kwana 3 yana da dama, in ya ga dama ya ɗora, ya zama sunna, falala ce, alheri ne daga wajen Allah da zai rinka samu. In ya ga dama ya ce da kai wani haƙƙin ziyafa kwana 3, ana nufin kenan wajibi ne anan, wajibi ne wallahi. Dan uwanka in ya zo dole ne ka ɗau bakuncinsa kwana 3, wajibi ne. In ka ce ma ba za ka ba, zai kai ka kotu wallahi, zai kai ka ainihin sarkin garin, ya ce na zo wajen nan wani ya ce ba zai ɗauki bakunci na ba. A ce wani dole ne, in ba ka da shi ne ita gwamnatin ta ɗan taimaka ma da Allah, ana ganewa. Amma kuma kai kana da dama, kai ma an kai kwana 3 ya ce to wane, an gane, kaga can wajen ka je akwai shaguna ya karɓa haya, kaga can wajen ana sai da abinci, kaga can ana sai da abinci, duk ina kai ma kana da dama, kai ma kana da dama. In kuma ka dora falala ce da gare ka, ba wani wulakanci, ai shari'a ce. Ya ga gaya marka ce shari'a ce malam, an gane. Kaga kai Allah ba zai riƙe ka da kai ma wulakancin ba, dan shi ya tafi yana faɗi. Ka gaya mana haka malam, kaji ya halatta. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu yace annasu mutane fi ziyara, a wajen ziyarar yan uwa, ala darbaini, sun kasu gida biyu su kansu mutane din. Faminhum, daga cikin mutane, man sahaha alhala bainahu wa bain akhihi, akwai wanda akwai gangariyar alaka mala, an gane, akwai gangariyar fahimtar juna tsakaninsa da tsakanin wannan dan uwan nasa. Wa ta'arra an wujudil khalali, wannan ziyarar ko wannan ainihin wato alaƙa da take tsakaninka da ɗan uwanka malam, ta wofanta daga samun kurakurai. Soyayya ce gangariya malam, wacce ta'arra ta wofanta an wujudil khalali, babu wani aibi tsakaninka da kai da shi. Wa wurudin naqasi, ta wofanta daga abkuwar tawaya fihi, a cikin wannan ziyara. To bai za ka na bi hazan nati, duk dan uwan naka da yake da irin wannan siffa, to ahbabtu lahu al-ikisara, inji Abu Hatim yace ina son kai wata ziyararsa. Ahbabtu lahu al-ikisara min az-ziyara, akwai gangariyar alaka da fahimtar juna tsakaninka da kai da shi. To irin wannan dan uwan ni, inji Abu Hatim yace ina mai cewa sunna ne ka lazamci yawan ziyararsa, wal ifrada, ka yawaita fil ijtima'i haɗuwa da shi, wannan ba matsala. Li'anna al-ikisara min az-ziyarati, domin yawan ziyarar baina man hadha na'tuhu, wanda wannan ita ce siffarsa da muka ce akwai kyakkyawar fahimta da kyakkyawar alaka tsakaninka da shi, to la yursul malalata, irin wannan ziyarar ba ta haifar da kosawa har abada. In ya ganka farin ciki yake, kai ma farin ciki kake. Wal ifrada fil ijtima'i, kaga yawaitawa wajen haɗuwa da irin wannan dan uwan wanda akwai kyakkyawar alaka tsakaninka da kai da shi, baina man hadhihi sifatuhu, tsakanin wanda wannan shine siffarsa, to yazidu fil mu'anasa, tana ƙara shakuwa ne, tana ƙara shakuwa ne irin wannan alaƙar, in dai akwai ainihin ingancin alaƙa tsakaninka da kai da shi. To ni anan ina ganin mustahabi ne, sunna ne, ni ma na so kai ta ziyararsa, ni ma ina ganin yawaita haɗuwa da shi mala, domin yawaita haɗuwa da shi yana ƙara me, yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Wadarbu al-akharu, nau'i na biyu, man lam yastahkim al-wudd bainahu wa bain man yuakhihi, shine wanda babu wata cikakkiyar ƙauna, shine yastahkimi. Man lam yastahkim al-wudd, babu wata gangariyar ƙauna bainahu wa bain man yuakhihi, tsakaninsa da tsakanin wanda ya riƙe shi dan uwa, babu cikakkiyar alaka, babu gangariyar mu'amala, babu kyakkyawar ƙauna. Wala addahu malahalu, kuma halin da suke ciki na ƙauna ya riƙe shi dan uwa, wannan halin bai bayi ba ilartifa'il hashamati bainahuma, zuwa ɗaukewar kunya tsakaninsu, har yanzu da jin nauyi a tsakaninsu. Dan uwanka ne, ka riƙe shi dan uwa, amma fa har yanzu akwai jin nauyi a tsakaninku.
Fima yabtazilani limihnatayhima, cikin irin mubazala da suke, irin ma'amala da suke na alkhairi da kyauta a junansu, har yanzu akwai jin nauyi. Ba zai iya sake jiki ba kawai, an gane, ya ma alheri, kai ma ba za ka iya sake jiki kai ma alheri ba. Ba zai iya zuwa kai tsaye ba, ya zo ziyara ka kawai ya ɗau abu kaza ya ce wannan ina son wannan. A akwai ɗan uwan da ka kai mara wannan kuma ba zai damu ba, amma ka ne ma zai ce a ajiyan kayana ban baka ba. To irin wannan ka kirin yawan zuwa ziyararsa, tunda babu ainihin irtifa'ul hashamati, babu ɗaukewar damuwa da jin nauyi. Fi ma yabtazila ne, cikin abin da kuke bayayyeniya, ka bashi ya baka, an gane ko, limihina taihima, dangane da sana'arsu, dangane da irin ma'amalarsu, dangane da hidimar da kake mar. Akwai ɗan uwan da irin alherin da kake ma, irin alherin da yake ma, saboda alaka da ƙauna da soyayya, babu wani abu da ba zai ɗauka naka ba. In ya ɗauka kuma ba ka taɓa damuwa ba. Babu abin da kai ma ba za ka iya zuwa kai ma ƙarfafa ba, ko ba haka ba ne? Kawai ka ɗauka, an gane, kana ɗauka ba zai masifa ba, an gane. Kana zuwa wane ya zo ya ɗau abu kaza, zaka ce a to menene, sai an gaya mun menene malam. To in dai irin wannan ɗan uwan, kan gane, babu wannan alaƙa tsakaninka da kai da shi, in ji Abu Hatim Busti ko ya ce fa iza kana bi hadha na'ati, in dai wannan ɗan uwana ka yana da irin wannan siffa, ahbabtu lahul iqlala, to ina mai baka shawara, ina son ka karanta mina ziyaratin ziyara wajensa, irin wannan ka karanta ziyara wajensa. Li'anna al-ikisara minha, domin yawaita ziyarar wannan dan uwan naka, bainahuma, wanda a tsakanin nan naku yawan ziyara, yu'addi ila al-malala, yana bayuwa zuwa kosawa, zai kosa da kai, zai kosa da kai wallahi. Shi kuma kullu mabazulin malulun, shi kuma dama a al'adar dan adam da abin da aka ba da shi ana kosawa da shi wani sa'in, shine mabazulin, duk abin da ake yawan bayarwa malulun sai ga an kosa da shi. Yanzu kullum a ce abinci iri ɗaya za ku rinka yi a gidanku, kosa kuke da shi. Ina fata an gane, shine kullum mabazulin, duk wani abin da za a rinka baka shi a araha a banza ba tare da ka sha wahala ba, malulun kosawa ke da shi. Wa kullum mamanu'in, haka yake a al'adance a rayuwa, duk abin da aka hana ka malzuzun ya fi gardi a gare ka, ya fi daɗi. Baka an ce tuwon kwaɗayi ya fi ba a wajen yara, ya fi daɗi saboda gidansu kullum za a baka irin tuwon nan fa da ake baka, shine za ka je makota a baka shi, amma ya ga ya fi ma daɗi saboda shi wancan ɗan mullara ma a kai, amma nan saboda an sakar ma hannu an baka. Wannan haka ka'ida take. Sai yasa za ku ga duk matar da take yanga ba ta yawan sakin jikinta ga kowa, ko mijinta ne, an gane ta, mijinta ya fi ƙaunarta, amma kawai ta saki jikinta kawai ta ga ta nan kawai banza a banza, an gane, za ka ga mata sai ga ta yi araha, sai ga kowa ya daina kula ta, ta zama banzar bazara. Amma duk matar take jin jikinta, take amincewa ta rufe jikinta, kowa sai ya fi ƙaunarta, kowa sai ya fi damuwa da ya ga jikin. Amma daman ta bayyanar da jikin nata, ga ta nan tsirara karuwa, an gane, ya ga ta yara, ya ga kowa yana latsa ta, kowanne gajarabin latsa ta yake. To ka'ida ce wannan, kullum mabazulin malulu wa kullum mamanu'in malzuzun, an gane, duk abin da aka hana ka sai kaga abin nan ya fi daɗi gare ka. Mamalulun, mamalulun ƙosawa kenan. Kullum mabazulin, duk wani abin da aka ce yau an baka shi, malulun, ya kaji ka kosa da shi. Amma aka danke ba a baka, ya kaji kullum ka fi sha'awa, kullum ka fi ƙaunar abin. Kuma kullum mamanu'in, duk abin da aka hana ka shi, malzuzun, ya fi daɗi. Duk da aka dan baka ya kaji ya fi gardi, amma kullum baka ake, kullum baka ake, kullum baka ake, ya kaji ya sane ma. Haka ɗabi'ar ɗan adam take, ko ba haka ba ne? Eh, ya kaji ya ce na gaji da cin shinkafan nan yau, ko ba haka ba ne? Saboda kullum ita muke ci, kullum ita muke ci. Amma da za a kwana 10 ba a ci ba, ya kaji ana ta sha'awar ta, ko ya kaji ana ta sha'awar ta, shine ma'ana.
Shine suka sun da kamar kwano guda 10, buɗe ma tara, duk kaga komai a cike yake.
Na goman sai ka damu.
Buɗewa sai ka damu.
Sai ka damu na goman ka gan shi, saboda mamanu'in ne ai, an gane ko? Eh, walaysa mabazulin, an gane ko? Gui wannan an buɗe ma shi, amma na ƙarshen da aka rufe ma sai ka damu ka gani. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Wa qad ruwiya, malai ya ce hakika an rawaito anin nabiyin, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, akhbarun kathiratun, labarai masu yawa, hadisai masu yawa, tusarrihu, Da suke yin bayani bi nafayil ikisari min ziyara, da suke bayani akan korewa yawan yin ziyara. Hadisai da yawa sun zo sun nuna ba a son yawan ziyara. Haisu ya ƙulu, ga kaɗan daga ciki, ga ɗaya daga ciki, annabi yana cewa zurgibban tazaddadu hubban, ziyara da fashi tana ƙara soyayya. Annabi ya ce ka rinka ziyara da fashi, tazdadu hubban, tana ƙara soyayya. To amma shine so wannan ziyara da fashin inda sai malamai suka fassara ta shine abin da malam ya mana bayani guda biyu. Idan irin wancan mutumin ne wanda ba ku samu sakewa da kai da shi ba, ba ku samu shaguwa da kai da shi ba, in ka taba ma abu zai iya masifa da bala'i, ina fata an gane, to ka karanta ziyararsa. Amma irin wanda malam da kai da shi akwai kyakkyawar alaka da fahimta, dan Allah ana ganewa, eh, inda malam an samu soyayya da shakuwa sosai, wanda in ka zauna za ka wuni a wajensa ba zai gaji da kai ba. Wannan kuma shine abin da malam ya kare mana bayani, ina fata an gane. Ya fassara mana hadisin cewa yana da ɓangare biyu ne. Akwai mutumin da in za ka je kullum a wajensa ba zai damu ba, saboda an fara samun wato jin nauyi, an gane ko, da kosawar ya fara tafiya, shakuwar ta fara ɗamfaruwa, ina fata an gane. Wannan za ka je kullum a wajensa ba matsala. An kiyaye da kyau ko? Amma idan wanda yau abin da za ka bashi kana jin nauyi, kana jin bakin cikin ka bashi, shi ma yana bakin cikin ya ba ka ga ba kai ba, ko ba haka ba ne? Inda zai taɓa abinka za ka yi masifa da bala'i, dan me ka ɗaukan min, za ka damu. Ya ce wannan ina son in nuna ma, sai wannan hadisi ya aiki a kansa, shine zurgibban tazaddad hubban. Dan Allah ana ganewa? Eh, wannan gaskiya ne abin da ya faɗa. Dan yanzu idan kana son yarinya za ka aura, na fata an gane, in kana yawan ziyara da fashi ba za ku shago ba, sai ka ringa zuwa a kullum a kullum. In kana zuwa to za ku yi shakuwar da malam za ka yi mamakinta. Kaga irin wannan ba a zurgin ban. Da Allah ana ganewa? Eh, zurgin ban ɗin nan sai idan babu alaka sosai, ba ta ɗan damu da kai ba, ba ta nuna tana son ka ba. Da Allah ana ganewa? Wannan ana yin sa ne kamar yadda wannan bawan Allah ya gaya mana, irin mai siffar da har yau akwai wani jin nauyi tsakaninka da kai da shi, ba a samu ƙauna sosai ba, kakkarin yawan ziyararsa, shine zurgin ban tazarwar ban. Amma irin wanda akwai shakuwa sosai da fahimtar suna sosai, an gane, ka ringa yawan zuwa. Yace illa annahu la yasuhu min habarun min jihatin naqali. Hadisan can da malam ya ce suna da yawa da aka roto daga annaba akan ziyara ɗin nan, ina fata an gane ko ziyara da fashi, malam ya ce labarai mafi yawa ba su inganta ba. Wannan hadisin ne kaɗai inganta, zurgibban tazdadu hubban. Ga nan malam ya ce akhrajahu Ibnu Hibbana min hadisi Aisha wa wanzur as-sahiha. Albani ya inganta shi a cikin silsilatul hadisi sahiha. Yace mafi yawan hadisan ba su inganta ba, fatana kabna, sai yasa muka dakata an zikiraha, daga ambatansu, wa khirajaha, da fitar da su, fi hadhal kitabi, a wannan littafi. Mafi yawan hadisan ziyara ɗin nan da ake cewa ziyara da fashi tana ƙara soyayya, ka rinka, duk mafi yawa akwai su ba babu su ba, amma ba su inganta ba ne, sai sa na kawo ma ƙwaya ɗayan nan kawai. Wa ila hadha haba ba'd nasi, kuma wasu daga cikin mutane sun tafi akan waɗannan hadisan na ziyara da fashi tana ƙara soyayya, hatta zakaruwa, har sai da suka ambace ta, suka markaɗe wannan hadisai fi ash'arihim, a waƙoƙinsu. Ga ɗaya daga ciki, ko mu tsaya nan, sati mai zuwa ya mu ƙara sako. Allah ya sa masa albarka. Haka ne ko? Sai mu tashi waƙoƙin wa min zalika ma anshadani. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.